Jama'a masu kallon wannan tasha tamu ta Ɗan Hausa Online TV, sannunku da wannan lokaci. Barkanku da zama da kuma sauraron shirye-shiryenmu masu albarka. A yau, kamar yadda muka muku alkawari, insha Allahu za mu yi hira da dattijo, wato Sanata Alhaji Abba Ali, a cikin wannan shiri namu na Bakon Ɗan Hausa. A farkon fara, yallaɓai, na san masu kallo za su so su ji shin wane ne Sanata Alhaji Abba Ali? Abin nufi, tarihin rayuwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni an haife ni a Katsina 1941, amma officially an haife ni 1940, don na yi kuskuren ba da shekara guda, na ƙara ma kaina shekara guda. Kuma na fara elementary school a nan Katsina, Central Elementary School a Rafuka. Bayan mun shekara ɗaya ko shekara biyu, sai kuma aka ce a buɗe practicing school saboda malaman koyarwa na makarantar kwalejin koyarwa ta Katsina, Katsina Teachers College, suna zuwa suna practicing. To, da muka koma can sai aka yi mana demotion da ajin baki ɗaya. A wannan lokaci, classmates ɗinmu su ne kamar late Isiyaku Yusufu, Unguwa Alƙali, da Aminu Ibrahim Grand Kadi, late Grand Kadi, da Sadu Rafuka, da Iro, Kanal Iro Rafuka, Ɗanladi Rafuka, da dai sauransu. Daga nan muka ci gaba muka gama elementary school 1952. 1953 muka ɗauki jarabawa ta zuwa middle school da 53. Bayan an ɗauki jarabawa nan, result ya hito, sai NA ta Katsina da Daura a lokacin sai suka yi shawarar cewa ya kamata a ƙara yaran da yawa saboda a buɗe azuzuwan middle school da aji ɗaya ne ake ɗauka. Sai suka ce to maimakon mu tafi, a yi mana boarding primary school, senior primary school, wato da aji uku, aji biyar, shidda, bakwai. Aji uku, aji biyu aka kai su Malumfashi, mutum 32, 64, kowane aji mutum 32 ne. Aji guda aka kai shi Kankiya. Waɗanda muke cikin na Malumfashi kamar da ni da Isiyaku Yusufu, Aminu Ibrahim, Umar Abdullahi, Shehu Yar'adua, Magaji Bakori, ga mu nan dai su Kabir Daura, su Muntari Mashi, Bawale ko Soro da dai sauran mu dai. Mun tafi cikin wannan shekarar cikin August, sai ɗakunanmu na ƙasa ne dama aka yi. Daidai inda tasha ta abin nan ta Malumfashi take yanzu. In ka lura da wurin fadama ne.
Haka.
To duk sai gidajen namu suka zube.
Subhanallah.
Sai aka ce to a maido mu nan middle school. Su kuma su Janar Buhari da su Fatahu Abdullahi da sauransu, su kuma sai aka kai su Kankiya. Su kuma Kankiya ba a ida makarantar ba. Sai aka buɗe musu class a Kafin Soli nan Farm Center. Su ma dai sun fara, sai aka ce a dawo nan middle school ɗin dai gaba ɗaya. To, mu sai aka ware duk waɗanda ke da iyaye cikin gari. Tunda ɗakunan na kwana ba su isan mu a middle school ɗin. Mu mu riƙa yin dai wanda ke da iyaye cikin gari. Waɗanda ko iyayen suna can Waɗansu garuruwa daban su aka samu aka saka su nan cikin middle school ɗin. Sai dai da safe mu haɗu aji. To haka muka ida zuwa na 1955. Kuma daga nan ne aka introducing, aka fara kawo yin secondary school. Sai waɗansu mu suka ta yi secondary school, kamar su shi Janar Buhari, shi Yar'adua suka ta yi secondary school da su Umar Abdullahi. Mu kuma aka tura mu Teachers College, Katsina Teachers College. Ka san lokacin baka da zaɓi. Wannan lokaci ana lura da yara, kowa da irin basirar shi da sauransu. Kuma a wannan lokaci yawanci an hi ba malaman makaranta muhimmanci, don saboda su za su zo kuma su koyar. Sai dai a ce ma kai wannan ya tafi Teachers College, wannan ya tafi secondary school da sauransu, misali in an jarabawa an gama. Mu muna cikin wanda suka tafi Teachers College a Katsina. Wancan lokaci ana kakkasa ilimin. Akwai grade 4, akwai grade 3, akwai grade 2. Grade 4 ita ake kira kamar vernacular school, Teachers College. Akwai su guda biyu ne, ɗaya Maru, ɗaya Toro a Bauchi.
Maru Zamfara?
Maru ta Zamfara. Kamar Malam Aminu Kano, Allah ji ƙanshi, ai yayi koyar a Yauwa.
Haka, yayi koyar a Maru.
Waɗanda suka tafi kamar misalin Toro suka fara da grade 4. Ɗaya daga cikin waɗanda suka rage ina to shine kamar Malam Abubuwa Zaria wannan. Shi can ya fara grade 4, ya je ya yi grade, ya koma ya yi grade 3. Sannan shi sai muka haɗu da shi muka tai grade 2 a nan KTC ɗin. Kamar late Musa Ma'aji ma ya fara da grade 4 a Maru. Sannan ya yi grade 3, ya yi grade 2. Hikimar wancan abu lokacin, da farko dai tukun makarantun ba yawa, yaran kaɗan ake ɗauka, kuma ana son a samu ƙwarewa sosai. Idan ka gama grade 3, ba ka zuwa grade 2 sai ka je ka yi koyarwa ta shekara kamar 3. Ka ƙara samun yau horo da sauransu. Sannan ka koma kai grade 2 ɗinka. Kuma kamar yadda na ce, a wannan lokaci Katsina College ita ɗaya ce a nan arewa, sai ta Bauchi ɗin. Daga baya aka introduce na grade 2 a can wurin. To, sai ko ta Ilorin, ita wannan wajen ta 'yan mata ce. Za ka ga a nan Katsina College, a mu da ke inda ma makarantar take, kamar lokacin da muka je 1960 mai grade 2 ɗinmu, mu biyu ne kawai daga ni sai Abubuwa Zaria.
A grade 2.
A grade 2 ɗin. Don da duk jiha arewa ake tattarowa, ake ɗaukowa gaba, ake ɗaukar jarabawa gaba ɗaya. Akwai mutanen Yola, akwai mutanen Maiduguri, akwai Ilorin, akwai Kano, akwai ga su nan dai. Cikin kuma bai wuce mutum 31 a ajin. Daga Katsina ma inda makarantar take mu biyu ne kawai wannan a cikin wannan shekara.
Gaba ɗaya.
Eh?
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya cikin ajin. To haka abin yake. To a cikin ana cikin haka nan kuma ita gwamnatin jihar Arewa ta Sardauna a wannan lokaci sai suka yi shawarar cewa ana so a ƙara makarantu kuma a ƙara malamai. To sai daga nan makarantar college sai suka ba da shawarar cewa mu uku masu gamawa cikin ajinmu, kullum mu ke na ɗaya, na biyu, na uku, sai suka ce suna so a jarraba mu, maimakon mu fita mu je mu shekara 3, ka gani, kafin mu dawo mu je grade 2, a jarraba mu shekara ɗaya mai sitting for na jarrabawai.
Na masu shekara 3.
Maimakon shekara 3. To aka yi, aka jarraba, amma sai da aka rubuta, sai principal sai da ya rubuta takarda ga provincial education officer, shi kuma ya tura Ministry na Education a Kaduna.
A Kaduna.
Sai da aka ba da izini sannan aka sanya mu ciki. Muka zo muka ɗauki jarabawa. Kuma aka ce a ajiye mana cikin gari don saboda su lokacin ba su so tura, duk tura ne, ba su so su ji kunya. Suna coaching namu, suna ba mu wato bita duk sau biyu a sati. Saboda haka, don dai kar mu faɗi jarabawa. Saboda haka da aka gama jarabawa muka ci, aka zo interview, sai kuma ni kaɗai na wuce, na samu tahiya.
A lokacin nan shi kuma Abubu Zaria ya samu daga abin. To, daga nan ne muka gama grade 2 ɗinmu, muka fita. Ni an yi posting nawa a Funtuwa bayan gama grade 2 Higher Primary School. Lokacin Ali Saulawa wannan Ali Saulawa.
Karkara.
Shi ne headmaster, ina assistant nashi.
To.
1962 kenan. Wannan lokacin ne kuma ni muka yi shawara ni da Ali Saulawa, kamar yadda aka yi mani a nan, aka yi mana a nan college. Sai na ce ni ina son a ba mu dama yaranmu, ka san lokacin aji bakwai ake yi da primary school. Sai ce ni daga aji shida nake son su fara jarraba yaranmu mu gani za su iya ci.
Kamar yadda aka yi muku.
Kamar yadda aka yi mana. A can Ali Saulawa ya ce to kai ka ƙirƙiro, amma sai da muka rubuto nan education aka yarda. Ya ce to sai dai in kai za ka coach nasu, ce zan yi. Cikinsu irin su su ne su Umar Akilu Funtuwa, ya yi har perm sec nan wurin.
To.
Da Salisu Musa da su Sarkin Maska wannan suna bayan su, da su Kabir Aliyu.
Maska.
Eh?
Kabir Ali Maska. To.
Da sauransu.
Duk suna ciki.
Da su late Idris Rufa'i.
Ok, Allah sarki.
To, na jarraba su, muka ci gaba da ina coaching nasu. Muka zo ƙarshen shekara su 30 ko 30 ne ko 31 ajin lokacin. Amma muka yi sa'a ina ta wajen 25 duk suka ci jarabawa.
Allah sarki.
Daga nan ne fa ba ni mancewa, Allah ya ji ƙanshi Jabiru Abdullahi.
Sarkin malamai.
Sarkin malamai. Ya zo kullum yakan je Funtuwa weekend. In ya je ranar Asabar da abin nan sai ya tadda ni da yaran makaranta ina ta koya musu.
Ana shirin cin wannan jarabawa.
Yau, dan saboda kar mu ji kunya.
Eh, haka.
Ya ce mani, Abba Ali, na ce na'am, ni in bani shiri in ina faɗa da mutum, to in ya mai da hankali, yana mai da hankali ga aikin shi, faɗana da shi baya cutar aikin shi.
To.
Na ga ka kula da aikinka, saboda haka zan baka makarantar kanka. Na ce mashi ni dai in ba cikin garin Katsina za ka kai ni ba ka aje ni nan, ka bani nan. Wallahi ƙarshen shekara sai ya haɗe da junior primary da senior primary ta Rafin Daɗi. A lokacin malam headmasters ɗin shi wani Mr. Ajibilu shi ne ke senior primary. Malam Umar Faruk Rafin Daɗi shi ne junior. Shi lokacin ya samu tafiya grade 2, shi kuma Ajibilu ya samu tafiya NCE. Sai ya haɗe mani gaba ɗaya, sai ce ni in headmaster wurin. Da na zo kuma da same thing irin wannan, sai na ɗauki wannan ɗabi'ai. Na ce bari in jarraba yara na in gani ko za su samu abin da daga aji shidda.
To.
Shi ma nan su Wadamai da Allah ji ƙanshi wanda ya rasu kwanan nan.
Eh.
Da su deputy governor wannan.
Manir Yakubu.
Manir Yakubu. Da su Wadamai da Lawal Wawo da Sani Bature. Wannan shi Sani Bature da shi da Lawal Wawo, principal na KTC a wannan lokacin Bature ne. Ya zo makarantar ya tadda ni ya ce in akwai waɗansu yara naka wanda sun yi girma, ina da space ana iya ɗaukar su su tai Teachers College.
Saboda girmansu.
Saboda girmansu. Sai na ba da Sani Bature da Lawal Wawo. Sai suka zo suka wuce waɗannan su cikin wannan shekarar su sai suka tai KTC.
To.
Su kuma waɗannan suka tai secondary school da sauransu. Amma dai at the end of the day duk sun succeed. To, haka ake tafiyar da lokacin sha'anin ilimi. Bayan wannan na ci gaba da kuma da na dawo Rafin Daɗi, akwai wata Mrs. Blackless, Mrs., ana ce mata Mrs. Imara. In ka tuna akwai wani baturen ruwa da aka yi nan Katsina.
Imara, right.
To ita Blackless baturiya ce ta Ingila. Tana nan tana aiki, shi kuma Mr. Imara mutumin Lebanese ne. Da ya zo nan aka kawo shi baturen ruwa sai ya aure ta. Tana education, isa aka bata tana education, provincial education secretary. To, a lokacin nan kuma sai suka yi deciding, suka yi shawarar cewa Ana so a buɗe wata model primary school Kayalwa. Sai aka ce to saboda waɗannan performance nawa na Funtuwa da na Rafin Daɗi, a ɗauko ni in zama headmaster nan wurin.
Rafin Daɗi.
Sai na ce mata to ni in dai za ni yi ina da conditions. Na ce ba dai shiri muke ba da sarkin malamai tun a college. Na farko sai dai in kin yadda ki anshi waɗannan condition ɗina shine a bani dama in zaɓi malamai na wanda za mu aiki.
Wanda aiki tare.
Wanda za a aiki tare su. Ta ce ta yadda in rubuta mashi duk malamin da nake so na aiki su. Kuma ta ce duk kayayyakin aiki da littafi da textbook da biro da abin nan da pencil da tawada da menene duk komai ba yaro ake a makaranta. Wanda duk muke buƙata kai har kayan sana'a na ɗinki da sauransu da zaren da menene komai sai a baka gaba ɗaya. Haka matan nan ta je ta ɗauka daga store tana kawo mana.
Na shekara.
Na shekara. Na ce mashi to za mu fara da waɗannan yaran. Na ce zan fara 'yan aji shida zan fara jarraba su. Su ɗauki jarraba su 31 ne. Muka ci gaba da coaching nasu daga aji shidda. A duk jiha Arewa a wannan lokacin Kano ita ce ta zama number one. Dan yaro 29 daga cikin 31 suka yi passing zuwa federal government colleges da waɗansu secondary schools da technical colleges.
Biyu ne kawai ba su ci ba.
Biyu ne kawai ba su ci ba. Su ma dama suna aji shida ne, na ce to ku shiga na bakwai ɗin. Dandana aka yi ta yin transfer yara suka dawo, na ce ba za su wuce dai 32 ba. Su ma wannan shekarar da muka jarraba muka ɗauke su again 100% duk 32 na duk sai suka ci jarraba suka tafi. To daga nan ni kuma sai ya zama wani kuma ni ya zama a gehe na duk lokacin da nake so in ta NCE in je in ɗauki jarabawa in ci in yi passing na interview in aiko takarda ta sai NA sai su ce ba za a iya release na ba saboda makaranta standard makaranta ta kare ko Sai gashi na baya na suna zuwa suna wuce.
Kada ya faɗi.
To amma duk shiri ne na Allah ya shirya shi. Muna cikin haka Allah ya san ban da niyya ni in bi malamin makaranta. Kuma ko da na ta yi NCE abin da na yi niyya ni in karanta English, French. Sha'awa ta can ƙarshe kila ina shiga gwamnati in yi foreign service. That is my abin nan. To duk shekara NCE na ɗauka sai in ci jarabawa in komi sai su bani English, Arabic. Ban damu ba ni ina so in ta yi ɗin. Da niyyar kila in na je can in canza course ɗin.
Haka.
Shekara ta ɗaya, ta biyu ga ta uku sai wani abu ya auku. Gashi dai ana hana ni tafiya. A wannan lokaci ana cikin wannan abu Musa Ma'aji Allah ya ji ƙanshi. Shi yana can Central Primary School sai ya zo ya ɗauki ya rubuta ma BBC yana so ya tafi BBC Hausa Service. Sai suka aiko mai da takarda ya je Kaduna ya yi voice test a talabijin. Ya je ya yi sai suka aiko suka ɗauke shi. Muna lokacin 1967 ne wajen June, July. Sai suka ce ya samu gurbin da zai kama aiki 1968 a May. Kusan wata 11. Shikenan sai ya ce mani baba yake ce mani kai don Allah ka zo kai ma kai application mu tafi mu je can ma mun yi karatu mu can duk mu rabu da sunan. Mu ce a bani kai in muka je ba karatu za mu yi ba. Sai ya je application da suna na ban sani ba. Ni ga takarda sun aiko mana in je in voice sai na ki zuwa. Wani watan kuma sake aikowa ban je ba na ki zuwa. Shikenan kuma in between ana cikin wannan sai kuma mutanen NTC sai suka zo wurin manajan banki, shi ma bature ne lokacin Barclays Bank wannan lokacin ita ɗaya ce nan garin. Suna neman ya ba su ya recommending wani wanda za su ɗauka su ba shi horo na manaja kuma su ba shi ƙarshe jari ya zo ya distributor nasu a nan. Idan suna son irin distributor da suke so mai record keeping ba irin wancan na 'yan kasuwanmu ba na da wanda.